The Bluetooth device is ready to pair.
Jama'a, Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka a cikin wannan lokaci mai albarka, kuma a wannan rana mai albarka, wato ranar Asabar, wadda muke karatun littafin fiƙihu, wato littafin Askari a cikinta. Yau muna Asabar ta 13 ga watan Rajab na shekara hijira 1444, wanda ya daidai da 4 ga watan 2 na shekara ta 2023. Allah ya sake haɗa mu domin ci gaba da karatun wannan littafi Askari ko kuma Fathul Jawad. Mun ƙare karatu a ƙarshen hukuncin mutumin da ya ƙi yin sallah da gangan kuma ya ƙi, wanda aka ce za a ba shi lokaci ya tuba zuwa kwana 3, in ya tuba shi kenan, in bai tuba ba sai a kashe shi haddi. A cikin shi muke, a cikin shi muke. Yanzu za mu tashi almawadi'u allati tukrahu fiha salat, wuraren da aka karhanta sallah a cikin su. Wa tukrahu salat fi muta'abbadatil kuffar, shine ko? Shine tukrahu salat fi muta'abbadatil kuffar, ko ba shine ba? Shine. Wa tariku salat tahawuna li khuruj waqtiha, ka gan shi? Ina ne za mu tashi to in ba nan ba ne? Nan ne za mu tashi. Eh? A'a, kamin shi dai tukrahu salatu dai nan za a tashi. Koma baya kaɗan. Yawwa. Gwada ma da cijin can da Allah. Gwada mishi wannan. Yawwa. Shi ga nashi 72. Wa tukrahu salat fi muta'abbadatil kuffar. An gan shi ko? Malam ya ce an karhanta sallah a wuraren bauta na kafirai. Wuraren bauta na kafirai, to an karhanta sallah a cikinsu, makaruhi ne. Duk wurin bauta na kafirai makaruhi ne ka shiga wurin kana musulmi ka yi sallah a wurin. Mun gane? Da aka ce kafirai, wato waɗanda Allah ya ambata, misali Yahudu da Nasara da mushrikai da Majusawa da Sa'ibawa, waɗannan wurarensu duka makaruhi ne ka shiga ka yi sallah a wurarensu. Yahudawa dai suna da wurare guda biyu, manyan cecuna da ƙananan cocina. Manyan cocina su ne kowa da kowa, ƙanana su ake kira sauma'a, mutum ya yi wurin ibada kawai da kansa, yana bauta Allah shi kaɗai, ƙila kamar gaban masallacin nan ko wannan ɗakin na masallaci ya shiga bauta Allah kawai yake yi. Wurin Nasara an sani shi ma coci ne, inda suke shiga suna rawa, suna halaluya da sauran irin abubuwan da suke na sihiri wanda suke kira miracles, amma ba miracles ba ne, sihiri ne. Sai ga ya bugi mutum ya faɗi, ko ya taɓa mutum ya je yana tangaɗi, ko mace ko namiji, yana tangaɗi, yana tangaɗi, sai ya faɗi, sai ya abin da yake yi, sai mutum ya tashi, sai a ba shi lasifika, wai ya ji? Sai ya ce eh, lalle ya warkar da shi, ya ji sauƙi, ya ji wani. Duk ƙarairaki ne wannan, babu gaskiya cikin wannan, set up ne duka, set up ne duka, babu gaskiya cikinsa. Sihiri ne da tsari kamin a shiga coci.
An samu wasu mutane ga abin da za su yi, an shiga an taɓa su faɗi, su ɗora makarkata, suna wani haka haka da ƙafafu da jiki yana makarkata. Wasu kuma eh, gaskiya ne, iska ne, iskan su ne ya tashi a haka, domin su mafi yawan wanda ka ji ana kira fastoci, to 'yan sihiri ne, tsafi suke mafi yawansu. Su ne kake ji ana kira ritualists, wata 'yan tsafi. Kuma mummunan tsafi fastoci suke, mummuna fa, domin tsafi da mutane suke yi. Su suke da ƙungiyar asiri da take yawace yawace a makarantun nan boko ko ina, manya da ƙanana. Sai ka ji an ce an samu 'yan ƙungiyar asiri, 'yan secret society, suna samun mutanen da suke so domin su yi me? Su yi tsafe-tsafensu da su, su bayyanar da abubuwa cikin coci, su ce wai irin na Yesu Almasihu ne, alhali they are far from Yesu Almasihu, nesa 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 tsakaninsu da Yesu Almasihu, nisan gabas da yamma. Mun gane? Wanda ya shahara a irin wannan abubuwa ba kamar wannan Joshua, TB Joshua, yana irin wannan abubuwan na sihiri sosan gaske, matsafaci ne na gaske, ta ma ya mutu, ya mutu. Akwai da yawansu, akwai Oladipo, suna nan kai da yawa. Su ne suke prophecies, fake prophecies yanzu na ƙarairaki. Za ya fito sai ya ce, misali, za ka yi sun ce a lokacin Buhari bai da lafiya, za ka sun ce Buhari zai mutu. To a coci aka je wannan magana, su ce bai dawowa, ko su ce ai Buharin da ake da shi yanzu ba shi bane, wani ne, wani ne, wai Jibril ne from Sudan, ba shi bane, wai wancan Buhari ya mutu, wani ne a imposter ne aka liƙa shi. Su wannan da ake kira Cabal na Aso Rock su suka kafa shi, amma wancan ya mutu. To duk tsafe-tsafe suke, suna cin mutane sosai da sosai, tsafi da mutane da jikin mutane sosai. Kuma ƙungiyoyinsu ne ke yawon a arewacin Najeriya, suna kama almajirai da 'ya'yan mutane, musamman a Kano. Ba da jimawa ba, bara kenan, an kama wasu da 'ya'yan mutane za su kai ƙasashen Inyamurai, wadda kwananta ya ƙare a kai ta wurin tsafi, wadda kwananta bai ƙare ba, shi aljani ya nuna yana son ta, ba su iya kashe ta, kuma ba a taɓa ta, sai dai a kafirtar da ita. To radda fasto ya taɓa aljani ne, sai ga shi ko aljanin ko ya kashe shi ko ya sa ɗa ne ko ɗiya ta musulunta dole, domin ya ɓata mishi rai. Sai gaji an ce ɗan fasto ya musulunta ko ɗiyar fasto ta musulunta. To wannan aljanin da yake aiki yana son ya ɓata mishi rayuwa, sai ya ce ɗan ya je ya musulunta, kuma ya musulunta ba yadda zai yi, ko aljanin ko musulmi ne ko kafiri ne, don ɗaya ya ɓata mai, ya je da je ta musulunta, kuma ta musulunta ne, kuma ya sani ba yadda zai yi, sai ya ƙyale. Wannan wurin bautan nasu tsafi ya fi yawa ciki, tsafi da ƙarairaki da fake prophecies, duka ƙarya a ce za a yanzu kaga sun fara cewa wani zai ci zaɓe, wani ba zai ci zaɓe ba. Suna nan suna yi. In kana kallon tashoshinsu ko kana kallon jaridu na kudu, za ga an sa wannan manyan fastoci ɗin, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, wane ya ce ga mai cin zaɓe. Haka suna nan yanzu a jaridunsu, musamman in kana amfani da Phoenix, kana kallon jarid breaking news na Phoenix, za ka ga irin wannan, sai a ce fasto kaza ya ce kaza, fasto kaza ya ce. Ko kuma in kana amfani da Bulletin News, su ma za su kawo irin waɗannan abubuwa. To duka mafi yawa ƙarairaki ne yanzu a cikin coci, da tsafe-tsafe da cin mutane da yankan mutane, su ne a ciki. To abin da ya kawo wannan bayani shine ba a sallah a wannan wurare ɗin. Muna bayani wuraren salloli da ba a yi. Haka ma irin wuraren bautar Sabi'awa su ma ba a yi. Wuraren bautar Majusawa su ma ba a yi. Bautan Majusawa su ne suke me? Su ne suke bauta da wuta, su ma ba a yi.
Inda suke bauta da wuta wutan nan tasu, su ma duka ba a yi. To duk inda kafirai, mu kafiranmu na ƙasar Hausa, idan ka je Zuru ko Yawuri ko wurin Kambarawa ko yammacin gada aka cewa Bargo, kaga wurin tsafi ne, zaka ga butun butumi an gina gunki, an yi tsafi, zaka zo ka ga abinci ko ka ga kuɗi ko ka ga tsaba ko ka ga kaji ko ka ga wani abu. To duk ba a sallah irin waɗannan wurare. Duk dai muta'abbadatul kuffar ba a sallah. Mun gane? Wuraren da kafirai, kafiri shine wanda bai yi imani da Allah shi kadai ba, bai yi imani da manzanci ba, bai dai imani in short da musulunci ba, shi ake kira kafiri. Ko kuma wanda ya kafirta da wani ɓangare a cikin wannan bangarori din. Misali, ya kafirta da me? Bai yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallama, bai yadda da manzancinsa ba, ko bai yadda da Allah shi kadai yake ba, ya yadda da Allah biyu ne. Kuma Allah ya ce la tattakhizu ilahaini ithnaini innama huwa ilahun wahidun. Kada ku kuskura ku yi Allah biyu, Allah guda ɗaya ne, sai yi Allah biyu. To kaga shi ma kafiri ne. Ko wanda ya yi ridda, to duk waɗannan su ma cikin nau'ukan kafirai suke. Abinda aka kafirci shine at-taghtiya wa sitr, rufe abu da kuma lulluɓe abu. Saboda haka ake cewa kufurin ni'ima. Allah ya yi ma ni'ima ka ki gode mishi, ka ɓadda ni'imar da Allah ya ma don kada ka gode mishi, ka kafirci a wannan ni'imar da Allah ya yi maka. To duk muta'abbidatul kufar ba a yin ibadodi a cikin waɗannan. A suratul Hajji ta ambaci waɗannan abubuwa kusan ƙarara, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدم الصوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. Kaga wannan wuraren bauta ƙarara Allah ya ambace su: sawame, biya, salawat, masajid yuskar fi hasmullah. Wuraren bautar ibadodi na Yahudawa ƙanana da manyansu su ne sawami. Sawami jam'u sauma'a, gudan shi ana kiransa sauma'a. Mun gane? Biya shine bi'a, wurin bauta na wuta. Salawat shi ma an fassara shi da fassarori daban-daban. Wasu sun ce wurin bautar Nasara, wasu sun ce wurin bautar Yahudu, wasu sun ce wurin bautar Sabi'awa. To amma me yasa ba za a ce salawat wurin bautar Quraishi ba? Domin Allah ya ambace su suna bauta a Ka'aba. Wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Ai akwai wuraren da suke keɓancewa suna salloli a wuri. To wannan ba a sallah a wuri inda suka keɓance don ibadodinsu. Duk da yake ita Ka'aba an ‘yanta ta, batun bautarsu da gumakansu duka-duka. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka yi fatuhu Makka an roshe wannan, an buge gumakan duka 360, babu ko ɗaya. Ka'aba ta koma ta Allah da Annabi. A Hausa misali, ba wani abin bauta sai Allah kawai. Duk gumakan da a ciki an roshe su, an share su, an yi gaba da su. Mun gane? Masajid su ne masallatai, yuskaru fi hasmullah kasira, wanda ake ambata Allah da yawa yawa a cikinsu. To wannan masallatai kenan. To kaga wannan wurin bauta, shi musulmi ba abun da zai kai shi wurin bautar wani ya sallah. Shine muta'abbadatul kufar, bayani ya kai mu wannan. Wal masbala, na biyu masbala. Masbala shine wurin da ake zubar da shara. Me zai kai musulmi ya sallah wurin zubar da shara? Ƙasa Allah da yawa, fili da yawa, ai ba a sallah wurin zubar da shara. Mun gane? Majzara shine suke kira mizara, wurin da ake yanke-yanke. Wannan ana kiranta mai kwata ko mahauta haka. To me zai kai ka mahauta ka yi sallah? Masu aikin wuri su ma sai dai su keɓe wani wuri, ko su yi masallaci, ko su keɓance wani wuri wanda za su yi salloli a ciki. To wannan bai da damuwa, sai su yi sallah. Amma in ba haka ba, mizara ba a sallah a ciki. Shi.
Ita ce majizra, ba a sallah a cikinta, wurin da ake zubar da jini, ake yanke-yanke, ba za a yi sallah a wannan wuraren ba. Qari'atit tariq, wa qari'atit tariq shine tsakiyar hanya, ba a sallah a tsakiyar hanya shi ma, sai dai in sahu ya kai wurin, kamar mutane sun yi yawa, masallacin yana da jama'a sosai da yawa, sai an cika titi, to wannan ba damuwa, kamar sallolin jama'a haka misali, ko sallolin idi haka misali, to wannan ba damuwa. Ko kuma ƙila sallar gawa, shi ma wannan ba damuwa. Ko da yake sallar gawa kaga mutanen Hausa su suna yin ta bisa tsakiyar hanyar ma, ga masallaci sai ga an kai gawa tsakiyar hanya, ta ai ba a sallah tsakiyar hanya malam. Ku sa ta masallaci ya zama ƙarshen rayuwar shi da duniya shine masallaci, daga masallaci sai kabari. Saboda haka ina ma a ce wasu masu kuɗi masu kishin addini, da asibiti wanda suka mutu a asibiti su ake cewa a bar su a yi musu wanka a yi sallah a wuri. Ta ma yanzu duk inda mutum ya mutu ba a dawowa da shi gida, sai a ce a kai shi asibiti can a yi mai wanka a yi mai sallah can, shi kenan ba shi ba gida. Allah ya sa ba kamar labarin da wani doctor ya ba da ba, doctor wannan waye ne shi a Kano, Abdallah, ya ce wani mai kuɗi ne ya mutu, matar gidan ta ce ba za a wanke shi a gidan ba, kada a lalata musu wuri, kada a lalata. Mai kuɗi ne ba, gidan da ita duk kayan shi ne, amma cewa ta yi kada a yi musu wankan gawa ciki a gida, a koma can da ake wanke-wanken kwanna da tukunya, waya mai wanka can, saboda Allah. Da saboda haka masu kuɗi su yi hankali. Dama wasu matan jiranka suke yi ka mutu su yayi abin da suka samu kawai, ba wai zaman tsakanin da Allah. Kuma ko a nan ana faɗa ai, ki zaman ɗiyanki da wata dubara, irin dubaru dubaru irin na mata, ai zaman ɗiya take, zaman kuɗi take, wai ya mutu kar ta yi wahalar banza. In dai mai shi ne yana da, akwai wanda zaman ɗiyan ake gaskiya ne, akwai wanda kuma zaman abin hannun shi ake yi, ba ta jin daɗi ko kaɗan, amma abin hannun nan ake gaya mata ta yi haƙuri. To wasu sai su kasa haƙuri, sai su sa mai ɗan maganin kusa ya ce ya mutu shikenan, su sa magi sosai cikin miya, a sa dauda bai gane, sai ya ci ciwon ciki ya tashi, ashe guba ne, maganin kusa ne aka saka, sai ya ta mirkiɗe mirkiɗe ka ina ba ya tashi, shikenan, tunda poison ne, sai ya mutu a huta. Sai ta ɗora kuka, kowa ya yi kuka sosai, alhaji ya mutu, ashe munafici ne, an san duk abin da a wuri, ko ba haka ba, duk makirci an san shi, kamar yadda suke cewa inna kai da kunna azimun. Na'am, to wannan shine. To saboda haka mu yi hankali, muna magana muka ce mu samu wani ɗan kishin addini mai kuɗi, masallacin asibiti yayi gaba da shi inda ake aje gawa, to ya je can ƙarshe ya yi masallacin a wurin, wannan sai a share shi, a je can gaba a yi shi can, a faɗaɗa shi. In aka gawo gawa sai a shiga a yi mata sallah cikin ba ƙasar Allah ba, tunda an maida abin al'ada yanzu, ko ina ya mutu sai asibiti, ko ina ya mutu ba a kai gidan shi, bale ban kwana, bale su sumbance shi kamar yadda ake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk ba ruwansu da irin wannan sunnar su, ko gani ne ba su yi, da can ake rufe musu shi kenan, ba su maganin shi. Misali a ce haɗari ne ko da wani wuri ya mutu, ko gidan ba a kawo shi, bale a gan shi, a sallama mishi, a sambace shi, a yi ban kwana da shi, ko ɗaya ba a yi. To a samu wani ɗan kishin addini da Allah ya ɗaga masallacin ya kai shi can gaba, a faɗaɗa, a yalwata, a rufe, duk gawar da aka kawo sai a sa masallaci sai a yi mata sallah. Ya fi wannan sallolin da ake yi tsakar titi. Wani lokaci a angunni ga masallacin anguwa fa ba a shiga, sai a ce sai dai bisa hanya, wasu bisa hanya suke ba su zuwa asibiti su ko, amma dai sai a yi tsakar titi, ga masallacin anguwa amma ba a sawa, sai dai a ce wai tsakar titi. To ba a sallah, wa qari'atut tariq, ba a sallah a tsakiyar hanya. Mun gane, ko da ta farilla ce ko ta gawa ce. Wal maqbaratil qadima, kuma ba a sallah a masallaci a makabarta ta da.
Tsohuwar makabarta ba a sallah a ciki. Waƙila mutlaqa, wasu malamai sun ce a'a, ai ba tsohuwa kawai ba, da tsohuwar da sabuwar, mun gane, ko ƙadima ce ko ba ƙadima ba ce, to ba a sallah ciki. Kowace, shi yasa aka ce mutlaqan, kowace iri ce, ko tsohuwa ko sabuwa ko rayayya ko matatta, duk ba a sallah ciki. Wal hammam, haka ma hammam shi ma ba a sallah ciki. Hammam shine wurin ba hai, wurin gidan wanka ake kiran shi yanzu ko? Yanzu ga gidan wanka an yi, ka yi mi kake so, wanka kake so ko kewayawa za ka yi ko zagaya za ka yi, duk abin da kake so wurin sai ka yi. To ba a sallah ciki. Allahumma sai an keɓe wani wuri wurin don sallah ɗin, to wannan ba illa kuma ba damuwa, sai a yi sallah a wuri. Amma in dai haka wanda yake gidan bayi, ba a sallah ciki, makaruhi ne. Shine hammam, wato wurin da ake wanka ko da ruwan sanyi ko da ruwan zafi. Amma su suna fassara hammam wurin da ake istihmam da ma'ul ilhar, wato ruwan masu zafi. To kowane iri dai ne. Illa an yakuna mawdi'an Tehran, sai dai in wurin dama wuri ne gaskiya mai tsarki, to wannan bai da damuwa. In hammam ɗin gidan bayi, gidan wanka, in wurin mai tsarki ne, mutane ba su kai da kawo suna tattakawa, akwai keɓantaccen wuri, to wannan ba damuwa ka yi sallah ciki. Amma in ba haka to ba a sallah, makaruhi ne. Masturan, wanda yake wuri ne kuma sitirtacce ko sitirtacce, yana da tsahiran masturan, wuri ne an keɓance shi kuma yana da tsarki, to wannan ba illa ba ne ai, sai a yi sallah a ciki, ba makaruhi ba ne. Waddaril maghsuba, haka ma gidan da aka yi gasbo, gidan ƙwace, wurin da aka ƙwata, to ba a sallah ciki, sawa'un gida aka yi ko masallaci aka yi a wurin, wuri ne aka ƙwata, mun gane, sai wani gida wurin ko yi masallaci ko yi makaranta wurin, to ba a sallah ciki, makaruhi ne komai yayi. Domin ka san mutane yanzu suna abubuwa kamar ƙwace, sai a ce addini za a yi. Addini baya da buƙata da kayan ƙwace ko kayan haramun, san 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 addini baya da buƙata. Kamar yadda mutane ke matsa ma mutane wajen roƙe-roƙensu, da kayi niyya da baka yi niyya ba, a azama furaja da roƙe-roƙe da salo-salo irin nasu, da ayoyin da za a caza ka haka yi abu babu niyya, to baka da lada. Kuma ya ƙware ka, ya ci amana ka, ya zalunce ka, ya yi amfani da aya da hadisi domin ya yaudare ka, ya sa ka yi abin da babu niyya. Kuma ka san innamal a'malu bin niyyat. Wani kawai an rinjaye shi ne, bai yi niyya, bai da niyya kawai. Da Allah baya da buƙata da irin waɗannan. Addini na Allah ne malam, ka san haka. Allah ya yi alƙawalin la'aglibanna ana wa rusuli inna Allah laqawiyyun aziz, qawiyyun aziz. Allah ya ce la'aglibanna, ya ɗau alƙawalin ni da manzannina sai mun rinjaya. To me kake gaggawa? Allah ya yi alƙawali ya ce sai sun rinjaya. A yi ma masallaci, a yi ma makaranta, ka matsa mutane kamar yadda abun bashi, ka bi su kana ambata sunayensu saboda Allah. Harka addini ta kai haka? Ai ba ta kai haka ba, ba ta kai haka ba ko kaɗan. Ka bari mutum ya yi niyya saboda Allah, abin da ya shi kenan. Sannan kai ka shiga ka yi mana halan kai ya matsa ma kana yi, wanda yake duk wanda ka ambaci sunan shi kai ba a jin naka. Kuma akwai malaman da suna da kuɗi sosai fiye da yadda kake zato, amma ba ka samun su wurin aikin addini. Babu. Suna da means na incomes, amma addini kan ba su yi. Kai, akwai malamin da yake duk da wannan lasifika wace ya kai a sai mishi, kuma yana da kuɗi, mai ɗan jarin ila miliyan 1, miliyan 2, shi yake wahalarsuwa sawo min lasifika, sawo min amplifier, sawo min menene. Ta wani irin rashin godiya Allah ne? Kuma yana da fiye da abin da aka almajirin nashi, amma sai dai almajiri ya amfani da nashi, Shi bai amfani da nashi. Saboda Allah, adalci kenan a rayuwar duniya? Shine malanta, shine adalci? Kai komi ba kawai addinin Allah, sai dai ka matsa mutane ayi, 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 amma kai ba a ganin komi naka. Haka ake yi? Annabi sallallahu alaihi wasallama komi shi ke da kansa yi yake, bai bari wani abu ya kwana a hannunsa, ko ga addini ko ga mutane, haka yake rarraba shi bayan Allah mabiya. Saɓanin mu namu malaman, wani an kawo sai ya shige, sai ya ce a sallami almajirai daban. Saboda Allah, ya kamata mu san ciwon kanmu, kuma ya kamata mu san mutane kansu ya waye, suna fahimta abubuwa. Sai yasa wasu abubuwa in kai musu, in kawa mutane magana, sai ce sun jiya, saboda matsuwa ta kai matsuwa, an tura su a bango, ba su jin daɗi, sai dai su yi alƙawali haka, ko kuma mutum ya ce ni zan yi aikin kaza, amma kuɗi ba zan ba da ba. Ta da Allah malamai mu fito mu wa Allah aiki, mutane su gani in muna yi, to haka za su yi, za su fito su ce a malam bari, malam bari, malam bari. Ba sai ka tambaya ba, shi in yaga kana yi zai ce bari, bari a yi kaza, bari a yi kaza, bari a yi kaza. Amma komi ka ce yi, komi ka ce kai ba ka yi, ai gajiya yake, sai yi gaba, gajiya yake. Da kaga saɓanin malamanmu da malaman gabas kenan, su suna yi su samu ma kansu. Mu mun riga harkar malanta mu mai da ita tun daga zero, kamar da mutum 1 2 3 4 5 6 7 har 10. Ma'ana ka samu mai gida. Wani malami fa gidan da yake kyauta aka yi mishi, tarbace ne. Motar da yake hawa kyauta, tarbace ne. Abincin wani ke supply, komi bai yi. Saboda Allah, kaga bai yi ba. Ka zan kana da wani abu wanda ka assasa kanka da shi, shi ake so. To wannan shine. To bayani ya kawo mu wajen masu 'yan kishin addini, masu aikin addini, wanda ya kamata su gyara masallacin asibiti, su mayar da shi gabas daidai can can ƙarshen gina, a yalwata, a share, ya zama faɗaɗɗe, ta yadda in sun mayar da sallolin jana'iza wurin dole, to shikenan, ga masallaci, sai a yi ta cikin masallaci. A masallacin da yake, ko da yake ba su yi a cikinsa, gefe yake, sai a yi a ƙasa. To ba a sallah a ƙari a tattare. Waddar al-maksuba, gidan da aka kwata, shi ma ba a sallah ciki, ko gida ne ko makaranta aka yi ko masallaci aka yi, ba a sallah ciki. In dai ƙwace aka yi, ba a sallah. Kada a ruɗe ka da cewa ai masallaci ne, wuri ne na Allah. Allah bai so, Allah bai so. Mun gane, ba ya so, ya faɗa ba ya so, yana nan cikin hadisi, ar-rajul yutul safar. Mun gane, wa mat'amuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa ghuziya bil haram, eh to har zuwa ƙarshen dai wannan. To ka gani, addu'a kenan, ita ma ba a karɓa. Haka wuri maksubi ba a sallah cikin shi, komai aka yi da shi kada ka yi sallah ciki, ko ya aka gyara ma ci. Wal hijr, hijr shine hijr Isma'il wanda yake Ka'aba, wannan wurin da ake dawafi, sai ga mutane suna shiga suna sallah. To shi a wannan fatawar Malikiya sun ce makaruhi ne, amma ga sallar farilla. Wal Ka'aba, amma ga nafila ana sallah ciki. Kana ganin yan sanda za su tsaya wannan ƙofa da wancan ƙofa na hijir Ismail, da suna bari ana shiga, sai a yi nafilfili, ana nafilfili, ba makaruhi ba ne, ana yi. Wal Ka'aba, haka Ka'aba ita ma ba a sallah a cikinta, an hana, ba a sallah a sama gare ta ko a cikinta, domin abin da aka ce ka huskanci Ka'aba, ba ka shiga Ka'aba ba. Mun gane, a Malikiya saboda haka suka ce an hana. Wa ala zahariha ashad, amma a samanta ya fi tsanani. Kai da aka ce ka huskanci Ka'aba, me kai ka sama a ban Ka'aba kana sallah? Eh, an ce in huskanci wannan teburin da nake karatu a kan so, me kai in yi tsaye saman shi? Me nake fuskanta kuma kenan? Ai ba ni fuskanta, sai dai in komo nan in fuskance shi. Abin da ake so kenan. Wakila, magana ta biyu a mazhabar Malikiya shine bi ibahatin nafila, in dai nafila ne ya halatta a yi ko a Ka'aba ko a Hijir Ismail, duk ya halatta in dai nafila ce. Dunal farida, banda farilla, ita ba a yi. Mun gane, Ita farilla ba a yi, amma in dai nafila ne to ya halatta a yi a Hijir Ismail, kuma ya halatta a yi cikin Ka'aba. Ko a mazhabar Malikiya akwai magana biyu. Farilla ce ba a yi, amma nafila ana yi. Sannan har yanzu su kansu a Makka su ma a sallar farilla ba su yi. Liman zai zo gefen ƙofa sai a rufe wannan wuri, sai ɗan sanda ya tsaya wannan ƙofar da wancan ƙofa, sai an gama sallah ta farilla, sannan in an fara ɗawafi sai su buɗe mutane su shiga, sun yi nafila sai a fara fitarwa, ana ya haji ya haji, hallas hallas, yalla roh. Shikenan in ka gama kayi sallah shikenan sai a ce ka fita, sai wani ya shigo. To haka suke, su ma ba su sallar farilla a ciki, amma ana sallar nafilfili duka a ciki. Sannan Ka'aba ita ma ana yi a cikinta, amma sai ga baƙi manya akan buɗe, da kuma masu karatu makaranta manya, da kuma 'yan makaranta irin 'yan jami'a, duk ana buɗewa su kuma su shiga. Don ana bari a shiga a yi nafila, alhamdulillah, ana shiga ciki a yi nafilfili cikin Ka'aba ɗin, sai a yi nafilfili, duk suna barin wannan. To da wannan muka kawo ƙarshen karatunmu na yau, sai rana wata yau in Allah mai kowa mai komi ya nuna mana, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Alaikum assalam, na'am.
Malam, to cikin Ka'aba ya fi wajen daraja ne, don mukan ga shugaba haka sai a ce an ba ya dama an buɗe mai Ka'aba ya shiga.
Shi ne muke cewa ana yi amma sai ga manyan mutane. Wani ya tambaya ya ce wai da cikin da waje ina ya fi daraja? Ai ba magana ake ban aka ce ɗakin Allah, to ɗakin Allah da cikinsa da wajensa duk daraja ne, duk albarka ne, duk ko menene ko menene. Amma ga fuskanta an ce a fuskanci Ka'abar ne a waje, ka gane? Saboda haka ba a magana ma daraja ko rashin daraja. Shi daraja wannan cike yake, wurin cike yake da daraja. Amma a wurin sallah ka fuskance shi, sannan ka shiga ciki ka yi sallah. A in ka shiga ciki wani bangon ne nashi za ka fuskanta shi ma, ko ka dibi nan, ko ka dibi nan, ko ka dibi can, ko ka dibi can, haka za ka fuskanta. Kuma alhamdulillah, kaga yadda fentin ga yake ko kamar fari-fari ko shi ma cikin haka yake. Rubuce-rubuce na tarihi, takobi da abubuwan tarihi da ciki haka haka cikin yake, alhamdulillah. Na'am. Alaikum assalam.
An ce sallah a makabarta. To sai kuma wasu abubuwa da muke gani ke faruwa kamar yawan rubutu na suna da date da kabari.
Wani ya tambaya ya ce wai me hukuncin tunda an ce ba a sallah makabarta, amma sun ga ana rubuce-rubuce da kabari, to me wannan? To mun karanta a cikin Ahkamul Jana'iz wannan rubuce-rubucen indan alama ne, amma da insibuli Lebanon, inda wannan tubali ne, ba da wani riya ba da wani abu ba, don kada ka manta, don tunawa, wannan babu illa. Amma inda wani abu ne don alfahari, don riya, don nuna kai wane ne, a yi tajassus, a sa siminti, a sa irin ginin nan da ake a rubuta shine wane kaza, shine wane kaza, lauha gaba ɗaya, allo babba mai girma, to wannan duk bai da kyau, koyi ne da annasara. Amma alamar da zaka gane in dai ta suna ne babu illa, ko ta wani duci ta ɗan shafa mai hentin da za a gane babu illa, wannan babu illa. Ɗan tubale ko kuma ɗan bulo, wannan babu illa gare shi. Amma kada a zaƙe, kada a wuce wuri. Na'am. Alaikum assalam.
Game da watan da aka ce ma azumin sa ne.
Eh.
Wannan shi wanda ana iya ce mai biɗa dan manyan yawanci yara uwayen suna tilasta su su yi ko
Ai mun yi bayani ba a azumin tsofi, mun yi bayani nan, mun yi bayani a masallacin Jima'a, azumin tsofi bai da kyau, azumin tsofi bai da kyau, azumin tsofi bai da kyau. Mun ce akwai azumin sunna, salasata ayyami kulli shahar, kayi azumin kwana 3 kowane wata ya isa, ko kai azumin Alhamis da Litinin ya isa. Alhasana bi ashri amsalha, in kai azumi ɗaya za a baka lada azumi 10.
In kai azumi biyu za a baka ladar azumi 20. In kai azumi uku za a baka ladar me? Azumin wata ɗaya. To me kake yin azumin wata ɗaya? Azumi guda uku in ka yi ya isa, daga 13 ga wata, 14 ga wata, 15 ga wata. Abinda ba mu faɗi ba a nan ranar da ni lecture akan azumin tsofi shine ban gaya muku cewa Umar ibn al-Khattab da abun ya yawaita lokacinsa bulala yake wa mutane. Yana yin bulala ala akuffil mutarajjibi, kowa hannunsa ya kawo a mai bulala sai ka ci abinci, tara hannu sai ka ci abinci, sai ka kare azumi. Shi Umar sa yake ana kare azumi ta hanyar bulala. Saboda haka masu yin azumin tsofi bulala ya kamata a yi musu sai sun bari. Wannan shine Umar ibn al-Khattab yake yi a lokacinsa. اللهم اجعلنا هادين مهتدين غير ضالين ولا مضلين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.